Ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa.
Yawwa, Asabe. Kin san me yasa na kira ki nan? Kin samu canjin aiki ne daga nan garin, ma'ana sauyin aikin da kike yi a nan zuwa wani gari. Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu. Can ɗin ma yara za ki koyar, ba manya ba ne ba. Na san za ki tunanin ko manya ne hankalinki ya tashi ko? To kar ki damu. Yara ne. Yara ne kamar nan, kuma abin ba zai baki wahala ba. A ga takardar. Asabe, ki kwantar da hankali. Ɗan ƙaramin gari ne, bai kai ma nan garin ba. Na san za ki ji daɗin koyarwa a can.
To shi kenan malam. Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi.
Yawwa Asabe, na san za ki iya. Yanzu abin da za a yi gobe idan Allah ya kai mu, sai in zo mu tafi tare in kai ki. A je da kyau.
A sannu ku da zuwa samari.
Yawwa Asabe.
Me ke tafa da ku?
Eh, wato mu malamai ne daga birni. An turo mu ne wannan gari domin mu zo mu koyar da karatun boko.
To,
Boko kuma? Ban gane wannan magana ba.
shi ne ma.
Algafarta malam. Dama shi aikowar da ake yi daki-daki ake aikowa sau ɗaya ko kuma sau ɗaya ne tak ake aikowa?
Ranka ya daɗe, ba nan ne garin Sakaina ba?
Nan ne.
Nan ne Sakaina.
Ga ma dagacin da Sakaina?
To lalle ko in nan ne garin Sakaina, to nan aka turo mu mu zo mu koyar, babu kuma wanda aka turo ya zo ya koyar da karatu a nan. Dan inda akwai shi to ni zan sani, dan ni zan kawo shi.
Hattara malamin arna. Kul ka ƙara jayayya. Yallaɓai zai ma ƙarya ne? Na ce yallaɓai zai ma ƙarya ne?
To in dai ko haka ne ya kamata a nuna mana shi.
Ya wani ai mai sauƙi ne algafarta malam.
Yawwa.
Yanzu za a tantance tsakanin aya da tsakuwa.
Da tsakuwa.
Amma kafin ku tafi, ni abin da ke son tambaya, sau biyu ake aiko malaman ko kuwa sau ɗaya ake aikowa?
A'a, sau ɗaya ake turo. Kuma ina da tabbacin babu wanda aka turo garin nan. Idan da akwai wanda aka turo garin nan, ni zan sani.
Na ce maka hatara samari. Yallaɓai zai ma ƙarya ne? Ƙarya zai ma? Kai?
Ba a hankali yaro. Ka ji ko?
A'a, ina zuwa.
Ha?
Ita gaskiya ai ba ta ɓuya. Ina tabbatar maka akwai wanda aka turo kuma suna can suna gabatar da koyarwa a wannan gari.
Suna koyarwa.
To amma ga maciji ai ba a nuna ja.
Ba a nuna ja. Haka ne.
Ina magajin malam?
Allah baka nasara.
Sai ka tashi ka tafi da su, ku je ku gane wa idonku. Amma fa in kun je, in aka tabbatar da waɗannan shi ne na gaskiya, to na ɗaumin wancan shi na ƙaryar ku kama.
Na ƙarya.
In kuma an gane su kuma da wani abu suka zo na madalla, ka fara karya min shi kamin ka zo min da shi.
Su ne na ƙaryar. To zan da suna. Ka lamunce aiko?
Na amince. To,
Bismillah. Bismillah.
ke zan san abin da zan yi, amma ta karye.
To, to.
Ki, ya abin aiki ita ce ga ta ita ma da har da ita in ta zo shi ne ce a karya shi. Ita nan ita sa za a kwashe kafarta su da ita.
Ɗan Garba.
Ɗan Garba, ka ji abin da aka zo da shi wannan baiwa Allah ta karanta mana. Kana da abin cewa?
Haba ranka ya daɗe. Da girma na ranka ya daɗe, da karatuna, da ilimina, tare muka sha gwagwarmayar nan ta boko da ni da ita, ya zan zo in shiga gonar karatunta? Haba ranka ya daɗe.
Ɗan Garbati, kar ka manta, daidai muke da mu tari dukkan hakkin da ya dace mu ɗauka.
Don kare martabar masu fitowa ba dare ba rana su yi amfani da jinin jikinsu.
Kuma an san halinsa zai aika.
Da ƙarfinsu da abin da suka mallaka don su ci da gaban da su ci kawo ci gaban wannan gari namu.
Kai dan Garba. Yalla bai iya tambayar ka. An yi hakan?
Shi ne na faɗa yi.
Kai Kai ɗan Garba.
Ni ban ba.
Ka tausasa kalamanka. Hey, a gaban daga cikin ka tausasa kalamanka billahi lizi.
Ina ɗan Garba. Malam, in dai don wannan dai dalilin naka, to bari in gaya maka, muna wani labarin ka. Kai a lokacin da kuka karatun ma babu abin da ka tsina na, baka ci komai ba, haka ka tashi fankan fayo ba komai a cikin kanka.
Haba ranka ya daɗe. Yanzu an min adalci a wannan shari'ar? Yaya za a ɗau ɓangare ɗaya?
Hatara ɗan Garba, ka iya bakinka, ka san a gaban wa kake.
Malam, kar fa ka ɗauka wannan baiwa Allah ita ce ta farko da kawo ƙorafinka. A'a, muna da shaida, muna da shaidu kala-kala waɗanda suka zo suka kawo ƙorafi irin wanda ta kawo mana.
Bakin da baya ƙarya.
Ba tsoron ka muke ba. Ka shiga taitayin ka, wallahi zan yi maganin ka. Ɗan Garba bibi. Kar ka manta, za mu iya ɗaukar duk matakin da ya dace mu kare 'yancin waɗanda suke bautawa wannan gari namu ta hanyar aljihunsu, ƙarfinsu, lafiyarsu. Duk dan a kawo ci gaba. Wallahi tallahi ba za mu iya ƙyale wani mutum ƙwaya ɗaya ya zo ya keta mana haddin wannan gari namu ba. Don haka ka sani, in ma ba mu ci mutuncin ka ko kuma mun yi ɗauki hukunci a kanka ba, za mu iya miƙa hukuma ta yi mana maganin ka. Ai ba hauka ake ba. Ka fahimci na yi? Baiwa Allah, tashi ki je. Duk ran da ya sake kawo wani abu ya nuna miki irin wannan abin da ya faru a yanzu, to ki dawo ki shaida mana. Za ki ga irin hukuncin da za mu ɗauka a kansa.
Kar ki ƙasa gwiwa, ki zo.
Na gode ranka ya daɗe. Allah ya saka.
Yi haƙuri yarinya. Yi haƙuri.
Ɗan Garba, ka sha jikin ilimi fa. Ilimi ne yasa yallaɓai ke raga ma.
Kai, kura min ido ka gani. Kai cikakken ɗan iska ne. Da dan ranka ya daɗe billahi naman ka ɗan yi cinye shi.
Na sani. Na sani, ba sai ka faɗa ba.
Hey!
Bayan Allah, kallon nan da kyau. Sau 46 ina kada shago a filin dambe.
Ranka ya daɗe, ai sai ka karya ni.
Wallahi sai in karya ka bas.
Riƙon da kai min ranka ya daɗe. Wayyo Allah.
Kai ɗan Garba, ka ci arzikin ilimi.
Na'am. Alhamdulillah.
Tashi gaba gurin nan. Tashi.
A'a tsaya, zan tambaye ka ne gurin mai gyara.
Lambo.